To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Latin Amurka ya zama yankin da annobar corona ta yi wa illa yanzu haka. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce ƙasar ba ta da kuɗin da za ta siyo cimaka daga ƙasashen waje, don haka manoma su tashi tsaye don ciyar da jama'a ƙasar. Mun yi hira da kakakinsa. Coronavirus ɗin ta sa kakan masunta a Kenya ta yanke saƙa saboda jama'a suna ɗari-ɗarin sayan kifin da aka kawo daga China, inda annobar ta samu asali. To har yanzu dai annobar corona ba ta kama ta ƙare. Yawan masu kamuwa da kuma mutuwa yana ci gaba da ƙaruwa a ko'ina a duniya. Bari mu duba wasu alƙalimma. A halin da ake ciki, kusan mutane miliyan 5.5 ne suka kamu da koronar a duniya. Aƙalla 300,000 sun riga mu gidan gaskiya. A yanzu kuma a Latin Amurka ne corona ta yi katutu, musamman a Brazil, wadda a halin da ake ciki ita ce ƙasa ta biyu a duniya da cutar ta yi wa illa. Mutane sama da 360,000 ne suka kamu a can, sannan 22,000 sun hallaka. Amurka ta hana waɗanda ba Amurka ba zuwa ƙasar daga Brazil saboda yawan masu corona a can. An sami rarrabuwar kawuna sosai a Brazil ɗin. Shugaba Bolsonaro da baya son kulle, amma hukumar lafiya ta duniya ta zarge shi da yi wa cutar rikon sakai na kashi. To can kuma a Afirka ta Kudu, shugaba Cyril Ramaphosa ya yi gargaɗin cewa annobar COVID-19 ɗin za ta ƙara muni a ƙasar. Kashi 1 cikin 3 na mutane fiye da 22,000 da ke fama da corona a Afirka ta Kudun sun kamu ne a cikin kwana 7 da suka wuce. Har yanzu ƙasar ce ta yawan masu cutar a nahiyar Afirkar. To sai dai koronar ba ta yi illa sosai a Afirka ba kamar a sauran ƙasashen duniya. A jimilce waɗanda ke fama da ita a faɗin nahiyar 112,000 ne da ɗoriya. Sannan cutar ta kashe mutane kusan 3,400. To yayin da annobar corona ke ci gaba da durƙusar da tattalin arzikin ƙasashe saboda matakan kulle, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce gwamnatinsa ba ta da isassun kuɗaɗen siyo kayayyakin abinci daga waje. Don haka dole manoman ƙasar su zage dantse wajen ciyar da jama'a. Akasari tattalin arzikin Najeriya da ya dogara ne da man fetur. To amma farashinsa ya faɗi ƙasa warwas saboda cutar corona, wadda kuma ta sa kayan masarufi suka yi tsada sosai. To domin ƙarin bayani kan furucin na shugaba Buharin, Abdulbaki Jari ya tuntuɓi mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu.
To na farko dai dama ai dole a fahimci cewa duk ƙasa a duniya da ba ta iya ciyar da kanta ai matsiyaciyar ƙasa ce. Abin da shugaba Muhammadu Buhari yake nufi da wannan shine, a da kafin wannan zamani da muka ƙaddamar da shirin ciyar da kanmu da kanmu, kullum wayewar garin Allah sai Najeriya ta sa kuɗin Amurka dala miliyan 5 don shigo da shinkafa da za a ci a Najeriya. Yau alhamdulillahi dala ɗaya ba a fitarwa da ita daga Najeriya da sunan babban bankin Najeriya a fito da shinkafa. To dala nan da muke kashewa harkar man fetur muke samunta. Yau harkar man fetur, ciwon nan na corona ya karya fetur a duniya. Idan ba mu fitar da fetur mun sayar da shi ba, ina za mu samu dalar da za mu siyo shinkafa? To amma alhamdulillahi wannan shiri na ciyar da kanmu da kanmu ana ganin amfaninsa a yau.
To kamar wani irin matakai ne kuka ɗauka domin ganin cewa kun tallafa wa manoma domin su iya noma abin da za a ciyar da ƙasar?
Zuwa yanzu jihohi da yawa sun shiga cikin wannan tsari na bashi da babban bankin Najeriya ke badawa mai sauƙin ruwa, wanda ake ce ma Anchor Borrowers Scheme. Anchor Borrowers, an ga nasarar da aka samu wajen shinkafa. Kusan yanzu kashi 94 zuwa da biyar na shinkafa da muke buƙata a nan Najeriya mu muke noma kayarmu. Yanzu haka wannan tsari ya ma tashi daga kan shinkafa ya koma kan auduga, ya koma kan koko da manja.
Malam Garba Shehu kenan, kakakin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. To za ku iya samu wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula.
To bari kuma mu ga wasu labaran duniyar. Hukumomi a Burundi sun ce ɗan takarar jam'iyya mai mulki ne nasara a zaɓen shugaban ƙasar. A cewar hukumar zaɓe, Evariste Ndayishimiye ya lashe kusan kashi 70% na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen na makon jiya. Babbar jam'iyyar adawa dai ta nuna shakku game da sakamakon zaɓen. Ana zargin yarima mai jiran gadon Saudiya Mohammed bin Salman da ƙoƙarin tilasta wani tsohon jami'in ma'aikatar cikin gidan ƙasar komawa Saudiyar ba da son ransa ba. A da Sa'ad Aljabri wani kusa ne a alaƙa hukumomin leƙen asirin Saudiya da na ƙasashen yamma. An ce an yi garkuwa da ƙananan yaransa biyu don a tilasta masa komawa Saudiyar. A Iran, a karan farko a cikin watanni 2 an buɗe wasu daga cikin manyan wuraren ibada waɗanda aka rihe don daƙile bazuwar coronavirus. Iran ce dai ta higa labaita a yankin Gabas ta Tsakiya sakamakon koronar, inda alƙaluman hukuma suka ce cutar ta kashe mutane fiye da 7,400. A faɗin nahiyar Afirka, kamar dai a sauran sassan duniya, cutar corona ta sa harkokin kasuwanci da yawa sun tsaya cik saboda matakan hana kai kawo. To sai dai ba a tare aka zama ɗaya ba. A Kenya, cinikin kifi na bunƙasa sosai a wasu wuraren tun bayan ɓarkewa annobar, saboda jama'a na ɗari-ɗarin sayan kifin da aka kawo daga China inda cutar ta samu asali. Kadi Ibrahim Mijin Yawa da rahoto kan yadda ake hada-hada kifin a yammacin Kenyar.
Kasuwanci na garawa ga masunta a bakin tafkin Dunga da ke a yankin tafkin Chadi. Cinikin kifi a Dunga ya karu da kusan kashi 40 cikin 100 a cikin makonni 2 kawai saboda cutar coronavirus. An sami raguwar kifin da ake shigowa da shi daga China inda cutar ta samo asali. Mutane kuma na ɗari-ɗarin sayan duk wani abu da aka kawo daga China. Duka waɗannan dalilai su ne suka janyo ƙaruwar buƙatar kifin da ake samu daga tafki.
The fishermen are really now smiling.
Yanzu masunta na jin daɗi a yankin tafkin Victoria saboda muna samun ƙarin baƙi. A yanzu idan ka ga Dinga, wurin ya cika sosai, inda mutane da yawa daga Kisumu ke zuwa domin sayen kifi, saboda suna tsoron kifin da ake kawowa daga China.
Fear.
Saboda wannan cuta da ta ɓarke, masuntan yankin na ta ƙoƙarin sai da kifin da suka kamo. Farashin kifin da ake sayarwa daga tafkin ya ninka na kifin da ake kawowa daga China kusan sau biyu. A baya dai saboda sauƙin farashin da kifin da ake shigowa da shi ke da shi, ya sa a yawancin lokuta masuntan yankin ke bayar da kusan rabin kifin da suka kama daga ƙarshe ko kuma su cinye abinsu. Amma yanzu kwastomomi ne ke rububin sayan kifinsu duk tsadarsa.
Cutar coronavirus ta sa mutanen da ke sai da kifin China yanzu ba sa iya yin ciniki. Amma ni yanzu da ke sai da kifin da na kamo daga tafki, ina saida shi farashin da nake so.
Kenya ta shigo da kifin da kuɗinsa ya haura dala miliyan 23 daga China a shekarar 2018. Mutanen da ke harkar kifin a tafkin Afirka mafi girma sun jima dama suna korafin cewa kifin da ake shigowa da shi mai sauƙin kuɗi na yin illa ga nasu cinikin. A baya dai kifin China ne ke da kashi 50 cikin 100 na kasuwar, amma yanzu hakan ya ragu. Ba dai shigo da kifin China ba tun daga watan Nuwamban bara. Sai dai ana nuna damuwa cewa masuntan cikin gida ba za su iya wadata mutane da kifin da suke buƙata ba.
To a fagen wasanni kuma, ran 11 ga watan gobe ake sa ran komawa gasar La Liga inda Real Betis da Sevilla za su kara ba tare da 'yan kallo ba. Shugaban rukunin La Ligar Javier Tebas ya gaya wa gidan talabijin ɗin Spain cewa yana fatan wasan zai kasance wata karramawa ga dukkan mutanen da suka mutu sakamakon corona. A makon jiya ne 'yan wasan La Liga suka koma ƙwarya-ƙwaryan atisaye. To a nan Birtaniya kuma, gwamnati ta hitar da jadawali kan matakan da ya kamata manyan 'yan wasa su bi kamun su koma atisaye kamar da. Jadawalin ya yi bayani ne kan mataki na biyu daga cikin biyar, inda a yanzu 'yan wasan za su iya taɓa juna a lokacin atisaye. To sai dai har yanzu akwai matakan hana bazuwar COVID-19 ɗin. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da sauransu a dandalinmu na musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa mu kwana lahiya daga nan sashen Hausa na BBC London.